A ranar Litinin da ta gabata ce dai ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ɗin ta duniya ta Amnesty International ta ƙaddamar da wannan kamfe da aka fi sani da suna petition a Faransance na neman samun mutane 10,000 da za su sa hannu kan takardar neman gwamnatin mulkin sojan Nijar da ta saki ɗan gwagwarmayar Malam Musa Tchangari, shugaban ƙungiyar Alternative Espaces Citoyens, da kuma kiyaye haƙƙin ɗan adam da mutunta dokokin ƙasa da ƙasa kamar yadda gwamnatin mulkin sojan ta alkawari a jawabinta na farko bayan juyin mulkin. To ko mecece fa'idar wannan tsari da Amnesty ta bijiro da shi, kuma wani tasiri zai iya yi wajen ganin mahukuntan ƙasar ta Nijar sun saki ɗan gwagwarmayar? Malam Abdul Nasir na Hantsi shine shugaban ƙungiyar Ecole Democratique da ke fafutukar kare tsarin demokradiyya da haƙƙin ɗan adam a Nijar.
Hanya da Amnesty International ta bi domin ta ga cewa an sako Musa Tchangari zai sa mutane su yi magana ko da ma an hana musu hitowa domin su nuna rashin yadda su bisa kan matsalolin da ke wakana a cikin ƙasashensu. Na biyu, zai sa gwamnati da kuma hukumomi masu kula da incin ɗan adam su tabbatar da cewa akwai wata matsala da ake ɓoyewa a cikin ƙasa, kuma yawanci mutanen da za su sa hannu bisa kan irin wannan tsari ne zai sa hukuma ta tabbatar da cewa idan ba a yi wani abu ba za a iya a samu matsala.
To sai dai waɗansu 'yan fafutukar masu da'awar kishin ƙasa da kuma goyon bayan mulkin soja a Nijar irin su Malama Falmata Taya ta ƙungiyar 'yan Swasande zargin ƙungiyar ta Amnesty International ta yi da yin katsalandan a harkokin cikin gida na ƙasar ta Nijar.
Ita ga ƙungiyar Amnesty International sanda hukumomin Nijar ba hukumomin da suka saba ba ma oda ko sharaɗin na su yi aiki dole ba ne ala tilas. A'a, yau inda Nijar take matsayinta da mutuncinta da darajarta, yadda za ta yi rayuwarta da al'ummarta na mulki, 'yan ƙasa, al'ummar ƙasa take saurare. Kuma shi Musa Tchangari ai ba shi kaɗai ba ne a gidan kasu, mutane da ke gidan kasu suna da yawa, bai yi kowa ba. Amma da yake komi ana yin shi ne da ƙa'ida da lokaci da yadda ya kamata a yi, hukuma da doka da suke da wannan magana suke da takardu, a jira lokaci, a jira ƙa'ida.
Wannan kamfe da ƙungiyar ta Amnesty International ta kaddamar da shi na neman a sako Malam Musa Tchangari na zuwa ne kwanaki kalilan bayan da ya sake gurfana a gaban kotun ɗaukaka ƙara ta birnin Yamai domin musanta zarge-zargen da gwamnatin ƙasar take yi masa. To ko ina aka kwana a game da shari'ar tasa watanni 6 bayan kama shi? Malam Muhammad Kakatuda mamba ne a ƙungiyar ta Alternative kana ɗan uwa ga ɗan gwagwarmayar.
Cikin watan Mars da ya wuce, lauyoyin Musa suka aje wani takarda, suka ce ya kamata kotu ya san da hanyar da aka biya ka kama Musa ba bi ka'ida ba. Sai ya zamanto doyen da ya yadda wannan shine lauyoyi suka ɗaga kara. To ran Juma'a da ta wuce an ya gurfana gaban alkali a nan babban kotun doka kara, yanzu an sa délibéré ran 4 ga watan Juye. Mun ce in dai shari'a ne za a yi fi sabilillahi, Musa bai yiwa ka ce ma Musa yana tare da 'yan ta'adda da wani abun, duk wani mai hankali ma bai ɗauka a kai. Shi yasa bin mu da shakku in dai ta fannin shari'a ne, wallahi Malam Musa Tchangari zai fito ya dawo gidan shi.
Yanzu dai 'yan Nijar, musamman ma makusantan Malam Musa Tchangari, sun zara ido suna jiran ranar 4 ga watan Yulin na gobe domin sanin ko alkalin kotun ɗaukaka ƙaran zai sallami Malam Musa Cangarin ko kuma zai ba da izinin ci gaba da tsare shi. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.